Shin kin taɓa tafiya asibiti an ce miki da zarar kin haihu sai ma'aikatan jinya su ce miki in kin je gida fa ba wankan baby sai nan da awa kaza? Kin taɓa yin nazarin me yasa suke faɗan haka? Dalilin me yasa za a jinkirta wankan baby bayan ta zo jikinta duk datti da jini jini? Ai kamata yayi a ce an yi gaggawan an wanke waɗannan dauda. To, ku kasance tare da mu har ƙarshen bidiyo, inda za ku san dalilin da yasa ake cewa a jinkirta wankan farko na baby, da kuma menene amfaninsa, da kuma awa nawa ya kamata a jinkirta wankan baby. Ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo. Caseosa. Vernix caseosa wata aba ce da kowace jinjira idan an haife ta take zuwa da wannan abun. Wani abu ne zaki kalle shi kamar mai mai wanda ya mamaye jikin baby. Wannan abun shine yake ba baby kariya da kuma a maintaining na body temperature yara. Shi yasa saboda wani abun ne sai sa ma'aikatan jinya suke cewa kada a yi wa baby wanka bayan an haife ta kafin awa 24 haihuwarta. To, ku kasance tare da ni inda za ku san menene shi wannan vernix caseosa. Duk da mun yi bayani kaɗan daga ciki, vernix caseosa yana mamaye duka jikin jariri ne, inda yake ba shi kariya ta musamman, kuma yana ɗauke da sinadarai ta masu amfani wanda za su ba baby kariya. Shi yasa ba a so a wanke ta. Idan an wanke ta, baby ba zai samu waɗannan amfani da ake buƙata ba. To, waɗanne amfani ne take da shi wannan da har za a ce kar a wanke ta ko kuma a jinkirta wankan baby? Ga nan za mu lissafo wasu daga cikin amfanin wannan vernix caseosa ɗin. Shi vernix caseosa yana da wata sinadari da yake yaki da cututtuka jariri. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci, ba a so a wanke ta. Sai kuma na biyu, yana da wannan wani abu kamar maiko maiko ɗin inda yana producing heat ko kuma ɗumi ma baby, inda zai daidaita zafin jikin baby da zarar an haifi baby. Sai kuma na uku, wannan warin wannan abun ɗin zai sa baby ya ji kamar cewa har yanzu yana cikin ciki. Shi yasa ba a so a wanke, dan idan ya ji har yanzu yana cikin ciki zai laluma ya je ya ce zai nemi abinci ya samu nonon da yake buƙata ya sha ba tare da abun ba. Sai kuma na biyar, yana adjusting baby wajen abun, yana taimakawa baby wajen adjusting zuwa normal rayuwa a bayan cikin mahaifa. Ina nufin kamar yanzu misali, kun ga ta da ta saba zama a cikin cikin mamarta, cikin mahaifa kenan, yanzu ta fito duniya. In ta fito duniya, maybe iskan zai mata yawa, maybe akwai abubuwan da bata saba da su ba, in ta fito waje za ta samu. To, shi wannan vernix caseosa zai taimaka wajen daidaita duk wasu abubuwa da baby za ta iya cin karo da su. Sai ki kalla da hankali hankali wannan abun yana fading, ita kuma za ta samu rayuwa yadda take buƙata, yadda baby ba ta samu matsala ba. To, dalilin da yasa ake jinkirta wankan nan ga su nan kamar haka. Dalili na fari shine shi wannan jinkirta wankan yana taimakawa baby ta samu ta more wannan amfanin vernix caseosa, sinadarin da take yaki da cututtuka, inda zai hana baby kamuwa da kowane kalan cuta da ya tunkaro shi, saboda wannan vernix sinadarin da ke jikin vernix caseosa zai yaki da wannan cutar. Sai abu na gaba kuma shine yana taimakawa wajen maintaining na blood glucose level na baby. Wani zai ce, ha, abu a skin kuma za ce yana maintaining abin nan glucose na baby? Abin da yasa aka faɗi haka, idan har baby ta yi perceiving wannan odor na, tana jin wannan odor na vernix caseosa in zai tabbatar mata da cewa eh, tana cikin ciki, abin tana cikin mahaifa ne. To, inda zai bar ta ta samu damar yadda take so ta sha nono yadda ya kamata, zai taimaka wajen stimulating na breastfeeding. Idan har yaro ta samu ta yi feeding mai kyau, to kin ga ba za samu depletion na glucose level ba. To, the next one kuma shine zai yana ƙoƙari wajen abin na regulating na temperature na jikin baby, kamar yadda muka faɗa. Shi wannan abin na vernix caseosa yana ɗauke da abin na maiko maiko inda yana taimakawa wajen daidaita zafin jikin baby. To, hakan na da matuƙar amfani, sai sa ba a so a wanke ta, an fi so a jinkirta wankan da za a yi wa baby. Sai kuma abu na gaba, yana ƙara bonding time tsakanin mama da yaro, especially yanzu mama ta shaƙuwa zai shiga tsakanin su ita da babynta, saboda abin nan wannan shaƙuwan ko kuma wannan haɗa baby da mama skin to skin and zai taimaka wa babyn sosai, kuma mama ma ta ji daɗi, tsaye memorable moment da kowace uwa take son ta ji, kuma hakan zai taimaka wa uwan wajen abin nan jin raɗaɗin pains da sauran abubuwa da take ji. Sai kuma abu na gaba shine breastfeeding ability. Idan har baby an samu an sata a jikin mamanta, zaka kalla za ta na abin nan rooting, tana neman inda nono yake domin ta samu ta fara abin nan. Kun ga hakan yana taimakawa. Idan har an ɗauka baby daga zuwa an ɗauka an ce za a je wanka, ka kalla an rage daman da baby za ta yi breastfeeding a wannan lokacin, kuma bonding time ɗin ma an rage wa maman, ba ta samu ta kalli baby ta wani ma sai bayan awa 6 ko nawa. Kun kalla hakan ya taimaka wa maman kuma ya taimaka wa baby ma.
The next one kuma shine baby zai zama bata buƙatar wani lotion ɗin da za a shafa. Dan idan ba zan manta ba, idan an je labor ward, mace in za ta haihu, yawanci ana ce ta zo da baby oil da YY, daga an gama za a goge jikin baby da wannan baby oil ɗin. Amma yanzu bayan bincike da aka yi tuƙuru, ma'aikatan lafiya suka yi, sun gano cewa wannan vernix caseosa ɗin idan har yana jikin baby, ba a buƙatar wani mai da za a iya shafa a baby, domin shi wancan ma shi kaɗai ma mai ne zai iya moisturizing jikin mutum, jikin baby. Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana a kai shine ita maman zai bata daman kasancewa daga cikin mutane farko da za su fara yi wa bebin ɗawainiya. Kamar yanzu misali, idan har za a bari zuwa 24 hours to 48 hours kafin a yi wa baby wanka, kaga zai ba mama dama ta warware daga cikin jinya da take ciki, inda za ta samu ta yi participating a cikin wankan da za a yi wa bebin ta, ko kuma duk wani abu da za a yi dai tana nan za ta gani da dai sauransu. Kaga hakan, especially for duk farkon abu da za a yi wa baby is a memorable thing and da mama take so ta ga ta yi participating. Then it's not easy ka gama wata 9 cikin baby ya zo a ce wasu ne za su yi komai da komai, kai baka yi participating a ciki ba. Kun ga hakan ba daɗi. Sai kuma the next thing kuma, shi wannan abuna vernix caseosa ɗin yana moisturizing na skin na babies. Abin nan, based on bincike da aka yi, in an duba da an gano cewa yaran da aka bar su da vernix caseosa, jikinsu yana zama smooth da kuma ba su samun matsalan dry skin da dai sauransu akan waɗanda ba a yi musu wannan, ba a yi jinkirta wankan baby ba. Shi yasa yana da matuƙar amfani idan kina son skin na baby ki kyau, ya daina wannan ɓare-ɓare da suwawa, in ki bar shi da tare da vernix caseosa shi a jiki for 48 hours ko 24 hours kafin a zo a yi wa baby wanka. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilai da ya sa ake so a jinkirta wanka. To amma awa nawa ya kamata a jinkirta wankan baby? According to WHO, binciken da suka yi sun ce aƙalla ana so a bar baby awa 24 ba a masa wanka ba, saboda ya samu amfanin wannan vernix caseosa da dai sauran abubuwa wajen regulating temperature, prevention na infection da dai sauransu. To, amma a wasu organization kuma sun ce ana so 24 hours to 48 hours ne. Amma kuma WHO sun kara da cewa idan har hakan ba zai cimmu ba saboda abubuwa na al'ada, ko kuma especially yanayin namu na arewa, za a ce al'ada ne, bai kamata a bar baby har war haka ba a yi wanka da dai ba, idan har an matsa ba da aka iya, to aka ce akalla a bar baby awa 6 tare da wannan vernix caseosa in kafin a yi mata wanka. Kar ku manta kuna kallon tashar lafiyar yaranmu, inda muke faɗakar da ku akan abubuwa da ta shafi lafiya da kuma lafiyar uwa da kuma ta jaririnta, duka a cikin harshen Hausa. Ku biyo mu bidiyo na gaba inda za mu kawo muku mene alamomin ovulation da kuma yadda ovulation zai taimaka wajen samun juna biyu da wuri. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura. Mun gode, mu ne naku. Bye bye.